To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne kuma da ya saba yin shawagi da ku a cikin harkoki daban-daban na kasuwanci a sassan Najeriya da ma waɗansu ɓangarori na ƙasashenmu na Afirka, don jin irin wainar da ake toyawa da hada-hada na harƙallar kasuwanci daban-daban a faɗin Najeriya. Kafin mu ci gaba da shirin kacokam, kamar kuma a halin yanzu bakon da za mu tattauna da shi ya riga ya shigo kuma muna tare da shi a wannan zaure kai tsaye. Amma kafin in gabatar da shi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka fara. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To jama'a, a halin yanzu kamar yadda na sanar da ku tun da farko, bakon namu ya riga ya shigo cikin wannan zaure, muna tare da shi. Bakon namu kuma a yau wato masani ne a kan harkokin da suka shafi sufuri a Najeriya na motoci. Sa'annan kuma wanda ma shi ma'aikacin sufurin ne da ya shafe shekaru da dama yana gudanar da wannan harka a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Musa Yahaya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan zaure.
Yawwa, barkanmu dai, ya gajiya aiki?
To masha Allah, lafiya kalau. Yau ga ka a cikin wannan zaure namu bayan tsawon lokaci da muka yi ta ƙoƙarin ganin ka samu shigowa, Allah bai kaddara ba. To yau gashi ka zo. Kamar yadda ake cewa, wa mata sha'u da illa an sha Allahu.
Gaskiya ne.
To madalla. Alhaji Musa, a matsayinka na masani cikin wannan harka ta sufuri, farko dai ma mu fara da shin yaya aka fara wannan harka ne?
To, masha Allah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan harka na fara shi tun ina matashi sosai, tun ina yaro na fara.
Yawa, don dama zan ce a yanzu haka din ba kai kana sahun matasa din ne.
To ai ana cewa mun dan fara girma cikin Tunda na shafe shekara 20 ina tun daga 2000, shekara 21, tun daga 2000 na fara wannan.
Da na haka ne. Haka, lalle shekara 21.
Yawwa, nake ta gwagwarmaya cikin wannan ayyuka. So akalla dai ko ban ce na san abubuwa da dama ba, akalla kaso 60 zuwa 70 na harkar na in Allah da zan iya bayani a kansu.
Haka ne. Sosai kuwa.
Insha Allah.
To lallai ka shafe waɗannan tsawon shekaru kuma duka a wannan harka ta sufuri ne na motoci?
Eh, ba ni da wani harkar da na yi ban da wannan a tsawon wannan shekara 20 da ya wuce. Shekara 21 da ya wuce.
To farko tun da mun same ka, akwai abu da ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Don aka ce harkar sufuri harka ce da ta game kowane gida, ta game kowace al'umma. Idan aka tsaye da harkar sufuri na rana ɗaya a ƙasa, to Allah kaɗai ya san irin tagayyara da tasku da al'umma za su shiga ta fuskar ɗaukan kaya ko ma wani iri, amfanin gona, a'a kayan kamfani, kayan masarufi, kayan sawa, kayan abinci, duka dai ko kuke wannan safara. To amma mu fara da maganar tsadar rayuwa. Yawanci ana zargin ku da cewa ku ke ƙarawa kaya kuɗi na dakon kaya kenan daga wannan gari zuwa wannan gari, wanda shi hakan ke haifar da tsadar farashin kayayyaki. Me za ka ce akan wannan zargi zan ce?
Eh, to wannan bayanin ya amsa yana cikin bayanin da ka tattauna a kai. Duk tun da ka fara da cewa kasuwanci, to duk ɗan kasuwa kaga yana so ya ci riba kuma kar ya tsawwala a cikin ayyukansa. To idan ma ka zama mai tsawwalawa, to kowa gudun ka zai.
Gudun ka zai, haka ne.
Kowa to ka gan kowa ya guje ka, ƙarshe kasuwancin ka ƙasa za ta yi. Ko ba haka ba? To amma akan duba wani abu ne da yake faruwa. Kaga kamar lokacin da aka ce an samu ƙarin farashin dako ko farashin ɗaukaka fasinja ko wani abu makamancin wannan, yana halaka ne da ƙara kuɗin mai.
Yana halaka da ƙara kuɗin mai. Yanzu a kowane aiki da kaga muke ɗauka yana lissafe ne. Yanzu in zan tafi misali a maka mafi kusa, in zan ɗauki maka kaya zuwa Kano daga nan Abuja, to in na saba ɗauka maka misali ₦100,000, to yanzu sai na ce maka 120,000 ko da 30.
Daga nan,
To haka kawai barin ce maka 120 ko da 30 ba, sai in ƙarin kuɗin mai ya samu. Kuma kar ku manta akwai wani abu ɗaya da yake faruwa. Idan mai ya ƙaru, za ka samu wasu abubuwa da dama sun ƙaƙƙara kuɗi sakamakon mai ya ƙaru.
Haka ne.
Ko gurin gyara, kayayyakin gyara da za ka ringa gyara mota, su ma sukan ɗan ƙara kuɗi su yi gaba kaɗan.
Na motar, haka ne. Haka ne sosai.
To a wannan kaga dole ne ka lissafa shin za ka samu fita ko ba za ka samu. Kuma bayan wannan, a ɓangaren shi kansa aikin da muke gudanarwa, ba ma duk wani ƙara kuɗin mai da kake gani ba ma santa, saboda shi yana takura riban aikin ne. Duk wani ƙara kuɗin mai da ake yi yana takure mana riban aikin ne.
To amma ku To amma To.
Yanzu bara ma misali. Yanzu in muka caje ka ba kilometers, Kano tana da kilomita 440 da wani abu. To idan muka ce to yanzu mun raba shi, mun caje ka ba kilometers, sai ka raba mun 100,000 a cikin ba kilometers.
Kowane kilomita Lalle.
Kowane kilometers. To kowane kilometers da truck a ka'ida tana shan lita 2, lita 1 a kilomita 2. Aƙalla ko ƙasa da haka, ya danganta da mota.
To in aka ce ko kilomita 450 da wani abu ko da 40 kace?
In ka zo da moto Belgium 440 da wani abu.
Abu, eh.
To kowane kilometers yana ɗauka kaman kilomita 2 yana ɗauka kaman lita 1.
Wai wai wai. A babbar mota kenan.
Motar ka mai kyau, a babban mota, eh. A babban ma ka san kala kala ne.
Eh, ba tirela ba, ba tirela ba, eh, haka.
Kamar matsakaici, ba yau banda
Kamar kanta su ne ake cewa kanta ko?
Yawwa, kamar Kanta, kwantena da su sauransu. To wa'annan suna ɗauka wannan irin wannan shan man. To idan ka rarraba wannan kuɗin, to yana halaka da yanzu sai ka mai da mai gas ₦345 zuwa da 50, zuwa wani guri ma har da wasu gurare ma.
Eh, kamar yanzu yadda gwamnati take maganar za ta ƙara.
Amma aƙalla To idan ka sai gas 345 lita ɗaya, to in kai ko gudun kilomita 2 ka ƙona ₦345.
Eh, haka ne.
To in kana cajin kaya ₦100 yanzu, wannan Yanzu nawa kenan zai zama?
Lallai yanzu sai 200 kenan. Sai 200.
Da kana shan shi ₦240, sai ya zo ya ƙaru da naira 100 da wani abu.
Ɗari har da Wani abu, eh.
Da 110 akalla ko da 500. To idan ya ƙaru da 105 ɗin nan, to kai in za ka auna lissafin nawa ya kamata ka ƙara ma Kano a kilomita 400 da wani abu, inda ana raba, inda ana cajin naira 100,000.
Zai zama dai kaga kusan kashi 1/3 ne na farashin da ake ɗauka a da sai an ƙara shi a ciki.
Yawwa, to kaga yadda lissafin yake wani lokaci.
lissafi To baya ga farashin man fetur, me kuma yake haddasa tsadar dakon kaya ɗin?
To baya ga farashin man fetur, gas dai.
Gas kai, eh, mu ce tunda farashin mai.
To gas yana fetur yana taimakawa.
sai mu ce mai a dunkule. Eh, na.
Don akwai wasu ƙananan motoci su kuma fetur ne.
Eh, fetur ne, haka ne.
To lokacin da ƙananan motoci suka zama fetur, kai kuma al'amuranka na yau da gobe yana shafar wannan ɗin, amma bai tasiri sosai dai. Amma fetur yana halaƙa ne da kamar ɓangaren fasinja, ya fi tasiri a Ya fi Su ne ƙananan motoci suke amfani da fetur.
Eh, na'am, fasinjoji, su ne ƙananan motoci. haka,
To ya fi tasiri ga fasinja gurin ƙara man fetur. Shi kuma gas ya fi tasiri ne da dakon kaya.
Dakon kaya, haka ne. To kamar farashin dala fa, da shi ma na je wasu lokuta.
Yadda bambanci Shi kuma dala yana shafar shi kanshi siyo motar ne.
To lalle kuwa.
Yanzu da abin da muke siyan, misali akwai wata Mercedes 814 da muke saya muke amfani da shi. Abin da muke Ta ɗaukan kaya.
Ta ɗaukan kaya ce? Eh, na.
To a kwantena, to abinda muke sayan wannan motan a da, naira 2015 a baya da ya wuce, 2 million 500.
A da, Shekara 6 da za a ce.
Yawwa, 2015, 2 million 500 ne ake siyanta. To yanzu ɗagawan dala ya kai ga motan nan ya je 6 million 500 zuwa 7 million a yanzu in kana son ta Belgium.
To, to, to.
To ba fa sabo ba.
Belgium ma ba sabo,
A'a, ba sabo ba. An ka sai Belgium, to za a ma murna ne, kana siyo moto masu kyau kenan.
Yawo, a haka ba.
A yanayin mu a Najeriya.
Lalle kuwa. To an yi wasu lokuta a baya kafin a shiga irin wannan abin nan na tattalin arziki, tawayar tattalin arziki, wanda har gwamnatocin ƙasashe, akwai lokutan da masu irin wannan harka suke siyo sababbin motoci a ce a leda. To yanzu wannan duk ya zama tarihi kenan.
Ai Najeriya ta koma da baya wannan ɓangaren gaskiya. A wannan ɓangaren Najeriya ta koma da baya sakamakon ba ta da wani mataki da take ɗauka don wato ci gaba a wannan gefen. Don inda ana samun ci gaba, to tun muna sayan Belgium ya kamata mun cire wannan, ya zama tsohon yayi. Muna sayan sabon mota ne gau a leda mai aiki da shi. To amma yanzu ma abin ya fi was.
To, to, to.
Yanzu Belgium din ma ba kowa ke iya saya ya sa a kasuwancin ba.
Iya saya.
Inda damuwan ma take kenan. Ba kowa ma zai iya siyan Belgium ba ma a ƙananan transporter, ban ce manya-manyan transporter ba haka ba, kamar manyan kamfaninnika ban da su. To in ka zo ƙasa ƙasa, to ba kowa ke iya siyan Belgium mota ba, sai dai siya ya ɗan kukkulla, ya ɗan gyara, ya hau hanya a dinga cin abinci, yadda duk daga yadda hanyar mu ma ta kasance da su sauransu.
Haka ne.
To ka gani.
To mu dawo kan abin da ya shafi harkokin union na tafiyar da waɗannan manyan motoci na ɗaukan kaya. Yaya kuke wato ta'ammali ko ya kuke mu'amala da waɗannan ƙungiyoyi? Na sani dai akwai ƙungiyar W menene?
NURT.
NUA NU
NURT da WNA.
Yawa, wannan su ne ake cewa National Union of Road Transport Workers, NURTW ko?
National Transport Workers.
To yaya aka yi yanzu sai muke ganin waɗansu ƙungiyoyin kuma, waɗansu waɗannan ƙungiyoyin daban-daban, ba waccan da muka sani ba?
A National Union, bisa takaitaccen abin da na sani game da National Union, an kafa ta ne don jin daɗin direba, wato nemo masa haƙƙinsa a kan haka aka kafa ta. To sai zo ya zama cewa wa'anda suka kafa suka jajirce, suka yi aiki da abin da suka yi, suka iya ƙoƙarin su, suka tafi. To tunda abu ne na canji canji, a yanzu a halin da muke ciki, canje-canje zuwa yanzu da muke, union ta zama poster. National Union tana nan a poster a suna, amma aiki a ƙasa union Babu ita yi.
Amma aikace, babu ita. Har a ƙananan motocin ma na ɗaukan fasinjoji?
Aiki a ƙasa, har ƙananan motocin, har kowanne union a ƙasa babu union yanzu, amma union a poster a suna tana nan. Don idan da union tana nan kaman a matsayinta na union da ka sani, to ya kamata a harkar takarda ta mota, ya kamata duk takardar da za a yi baƙuwa, union ya zama ta yadda da shi tukun, ta wa direbobinta bayani, sun gamsu, sun aminta da wannan takarda tukuna, sai a buga a siyar wa direbobi da shi da su sauransu. To kuma union tana da ƙarfin da za ta iya dakatar da duk abin da bai yi wa direba ba, abin da bai yi mata ba, bai yi wa direbobi, bai dace da direbobin ba, ba za ta amince da shi ba.
Oh, ba za ta amince da shi.
To da tana da ƙarfinta, to da yanzu direbobi su ma sun ci gaba ne a hannun National Union. To sai ya zama cewa wannan ƙarfin nata da ya rarragu sosai, sai ya zama cewa wasu ƙungiyoyin ma sun samu ƙofa, suka samu ƙofa, don ita ta bari sai suka samu ƙofa, sai suka wannan ya fito kaman NATO,
Kamar karin maganar da Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage.
Kamar NATO, kamar employer, kamar akwai wata ma wasu ma ƙananu da ba ka san da su ba, Libom. To ga su nan dai Sun fara yawa. Me ya kawo? Saboda ita National Union Ta sassake abun, kuma ta zo ma ta zama ta rage, suna ne kawai.
Ta gaza. To, ya batun ita kanta ma'aikatar sufuri? Ai muna da ma'aikatar sufuri a Najeriya.
Eh, a to wannan ni yau ma na fara ji.
Eh, akwai ma'aikatar sufuri dai wacce ka sani din.
Eh, to ai muna dai jin ana yin ministan sufuri.
To labari muke ji.
Akwai ministan sufuri tun mun amma na ga wancan na jirgin sama ne da jirgin ruwa da amma ban da mu har yanzu ba mu gani a ƙasa ba.
Shi ma a aikace. Ta ina ya zama banda ku? Mukan ga kamar to idan aka ce minista na sufuri, to ya haɗa duk wata mota da za ta yi motsi a tudu, ba a ruwa ko a sama ba, kamar yadda ake yi a filayen jiragen sama da yadda kayan hada-hadar sufuri na jiragen ruwa suke. Ba yadda za a yi wata mota a wani jirgi na sama ko na ruwa ya layancewa wannan hukumar. Ina aka samu matsala da ita wato sufurin ƙasa, ba ku san ma da gwamnati tana nan ba?
Eh, abin da ya sa ba musamman da cewa minista, ai wannan ministan ba namu ba ne, na jirgin sama ne da na ruwa. A inda ministan namu ne, to zai zo ya ringa naɗa wakilai cewa a je ƙungiyoyin nan na sufuri wa'anda suke zirga-zirga da rayukan al'umma da kayan dukiyan al'umma, to ya suke gudanar da aikinsu?
Aikinsu.
Ba fa a sama kaɗai ba, a ƙasa ya naɗa wakilai, dukkan wani gareji, dukkan wasu gurare da ake ma'amala gurin tallafa wa talakawa da kuma masu hadda su kansu masu hali. Don ka siyo kayanka daga Dubai ka kawo a jirgi, in ka sauke iyafa jirgi zai kai ma gida?
To.
Ba jirgi zai kai ma gida ba.
Sosai.
Dole ne za ka yi hayan motar nan dai da ka kai gidanka da shi ko?
Haka ne.
To kaga ya shafe ka.
Ya shafe ka.
To kenan tunda mu motocinmu ba sa tashi sama, shi ya sa sai mu ban da mu ciki. Inda da mu ciki, kaga dole a kawo mana tsari, dole a kawo mana tsare-tsare yadda mu ma za mu samu sauƙin gudanar da ayyukanmu. Kamar in aka ce muna da minista, to ina ne babban garejinmu da za a keɓance mana?
To, a kowane birni.
A kowane birni.
In ma ba kowace karamar hukuma ba, ai ƙananan
Kowane birni ina ne aka ajiye mana, aka kuma gyara, gwamnati ta aje ta gyara, ta ce wannan na ɓangaren sufuri Ne na ƙasa, tsakanin fasinja da 'yan ƙananan da ko da 'yan manyan da ko tirela, a ce babban gareji namu.
sufuri ne na ƙasa.
Ma an rarraba, a ce tirela daban, a ce 'yan tasi, 'yan abin nan fasinja daban. To ina ne?
Babu.
Jabin da ya rage na nan ciki an sayar da shi. Ka je gurin ka gani, gini ake gina shi ma yanzu ake.
Ba na gwamnati ba ne.
To ina namu gareji?
Sai dai kan bakin hanyoyi.
To dole a fito hanya in dai za a nemi abinci, in dai ba gwamnati ta ce kowa ya koma gida kar ya nemi abinci ba ne.
To kayi maganar ana zirga-zirga da rayukan mutane da dukiyoyinsu, wannan babbar magana ce. Wannan kuma ya kai ni ga tambayar da nake so in yi maka ɗazu na cewa yawanci akan samu hasarar rayuka akan titunan nan birjik, in na koma kan ƙananan motoci kenan masu harkar safara, amma kuɗin ma yana shafar ku, saboda nan za ka je ka ga wata kanta ta faɗi da kaya, katon katon na kaya, kayan abinci, dabbobi da sauran irin waɗannan. Wannan bai kamata a ce gwamnati ta shigo ciki don ganin cewa waɗannan hasarce-hasarcen da ake yi an ɗaukarwa a rayukan mutane da dukiyoyinsu mataki ba?
Ta sosai ya kamata gwamnati ya ta shigo ciki, amma matsalar za ka kasa shi kamar kashi uku.
To, na'am.
Kashi biyu na gwamnati ne, kashi ɗaya kuma na talakawa ne.
Na.
Abin da ya sa ya koma zuwa ga gwamnati, har yanzu gwamnati ba ta da tsari, har yanzu ba ta da gamsasshen tsari a kan hanya. To sai gwamnati ta samar da tsari mai kyau, mai inganci, wanda zai gamsar da 'yan ƙasa da su ma kansu ma'aikatan da ma su kansu fasinjan. Tukuna su kuma direbobi da ƙungiyoyi da masu ɗaukar rayukan mutane, sai a sauƙar musu da kashi ɗaya, su kuma za su riƙe.
Dolen su ma za su riƙe. Kuma ma ba ma abin da to yanzu misali direban da ya yi tafiya, yanzu yawancin direbobin manyan mota yawanci da daddare suke tafiya.
Eh, na gane. Eh, haka ne.
Yawancinsu da daddare. Me yasa suke tafiya da daddare?
To, me yasa?
Saboda a shi su direbobin kowa na ɗan gujewa zalunci a hanya.
Na ma'aikata.
Eh, kaman kaso 70 suna gujewa zalunci ne a hanya na ma'aikata. To sai ya jawo su da tafiya da daddare.
Duk da kuma haɗarin gamuwa da ɓarawo ko wani abu dai, duk ya fiye musu sauƙi su gujewa jami'an tsaro na kan titi.
Eh, inda ba matsalar kidnapping ba, to su kaman direbobi da suke bin hanya ba sa tsoron ɗan fashi sosai, in dai fashi ne kaɗai ba kidnapping ba, a kan zaluncin rana kuma sai kai shekara ma baka haɗu da ɗan fashi ba.
To to to.
In Allah ya tsare ka, sai ka shekara kana yawo.
In kuma ka haɗu da shi, kila iya kuɗin da ke jikinka ne ko wayoyinka,
Kuɗi yake so. Eh, zai ƙwace da su sauransu. Shikenan. Wasu kuma a su buɗe wuta ko wani abu makamancin wannan, Allah ke yi. To amma kaga yanzu ka je Kaduna tollgate, motoci za ka gansu sun laya, kuma wucewa za su yi, ba Kaduna za su tsaya.
Eh, haka na kan gani.
To me yasa suka tsaya?
O, na aza doka ce ta tsaida su.
Ba wani dokan da ta tsaida su illa cewa ya shiga a mishi binciken kwakwaf. To wannan binciken kwakwaf ɗin daga ƙarshe dai zaluncin shi za a yi.
To amma kamar babu, akwai zargin cewa yawanci direbobinku ba su cika ka'ida wajen shiga hanyoyi daga wannan gari To.
Ban ce a'a ba. Ban ce a'a ba, tabbas akwai wa'anda ba sa cika ka'ida, gaskiya ne. To amma kuma su ba sa la'akari da cewa motocin da muke saya fa Belgium fa muke saya, sai Turai sun yi amfani da shi tukuna su kawo mana. In ya fara hayaki sai su kawo mana. Kai kuma za a ma murna ka sai sabo. To lokacin da ka sai Belgium ɗin nan ana ma murna ka sai sabo, in ya zo nan sai ka mishi gyara ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka ɗan ƙara sifirin, ka ɗan ƙara kaza, ka ɗan sai kaza, ka sai tayu kaza. To in ka masa wannan tukun ka ɗaura shi a hanya, kana ganin ka sai mota mai kyau. To ka faɗa min ya za a yi Belgium moto ya dawo sabo?
A to, su sabon suke da ka'ida ko takardu ne dai ake zargin ba a cika su?
A'a, su motocin a karan kansu ana musu binciken kwakwaf.
To, ta fuskar takardu?
Ta fuskar lafiyar mota.
Oho, lafiyar mota, to na'am.
Ana musu binciken kwakwaf wanda inda wa'anda masu binciken da za a musu binciken kwakwaf su daga takardun makarantarsu zuwa kwarewansu a aiki zuwa a ɗauke, da ba kowa ba masu aikin ba.
To, su ɗin kansu.
Su masu kama motar.
To.
Eh, to amma sai ya zama cewa da ka kawo mutum ka sa shi akan aiki, sai ya zai wani abu daban. To wannan sai yake kawo ake gujewa wannan. To wurin gujewa wannan shi yasa aka zaɓi a tafi da daddare.
To.
Eh, shi yasa aka zaɓi a yi haƙuri a tafi da daddare.
Eh. To amma duk da haka akwai zargin da ake, ko in ce direbobinku suke yi, na cewa ma'aikata sukan saba ka'idojin aiki, ko ka gansu da asusuba a kan tituna, ko kuma wato cikin dare ɗin da ya keta lokacin da ya kamata a ce sun tashi. Kuna samun wannan rahoton?
Eh, ana samu sosai ma.
To bari mu riƙe wannan wajen, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci sai ka ɗora daga wannan tambayar. Jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattaunawa take gudana a wannan ɓangare da ya shafi kasuwanci na sufurin motocin dakon kaya a Najeriya, wanda bakon namu na yau yake mana fashin baki a kai. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka dakata. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi Hutun wannan rabin lokaci, bakonmu yana yi mana bayani dalla-dalla akan matsalolin da suke fuskanta da kuma inda ake buƙata gwamnatin tarayya da na jihohi su shigo don inganta wato hada-hadar a wato zirga-zirgar lafiya, rayuka da dukiyoyin al'umma. Alhaji, kafin mu tafi wannan hutu kana bayanin ka'idar ma'aikatan. Kuna samun rahoton cewa sukan saba ka'ida, sai direba ya jira daren ya yi sai ya je tarar da ma'aikaci, ko kuma ka yi sammako sai ka samu ma'aikaci inda lokacin fara aikinsa bai yi ba?
Eh, muna samun wannan matsalolin. A matsalolin za ka samu ma'aikaci a hanya tun ƙarfe 6 ya fito. 6. To sai ka ta jin mamaki, shi wannan ma'aikacin da ke fitowa 6, yaushe ya je ofis ya yi sanin cewa ya fito kuma hanya? Shi ƙarfe 4 kenan yake fitowa daga gida ya tafi ofis, ya fito 6 hanya.
Har ya ɗebi ma'aikatansa,
Wannan abin yana ɗaure mun kai.
Wato kamar zargin da ake, gaban kansu suke, ba ofis ɗin suke zuwa su sanya hannu, a'a, wannan duk abin da aka samu kamar a aljihunsu yake tafiya kenan.
Eh, wannan shi ya fi sauƙi ma in yarda da wannan zargin, saboda a mafi yawanci idan ka ga mutum yana sammakon aiki, akwai wani lada da yake samu kafin ladan gwamnati. In dai aiki ne za ka yi, ka tabbatar da cewa za ka yi aiki, ba corruption ka zo yi ba, to sai ka fito lokacin da ya ka'ida da ya kamata fito, ka Kuma ka tashi lokacin da ya kamata ka tashi.
ka kuma tashi lokacin.
Kuma su direbobin a hanya, ku caje su cajewa na ka'ida. A musu caji na ka'ida.
Eh, ba na wuce gona.
Ba na wuce gona da iri ba. To kaga wannan, to da shi ma yana taimakawa gurin guje-guje. To yanzu na wayi gari a tollgate, ina son shigo Abuja. To ƙarfe 3 ko 4 ya min a tollgate. To tun da 4 ya min, na riga na fito Kaduna, ina son shigo Abuja kafin ma'aikaci ya fito. Me kake tsammani da ni?
Lallai kuwa.
Gudu.
Gudu sosai kuwa.
In gujewa ma'aikatan ko?
Haka ne.
To ko da kana jin bacci, za ka ɗan ce to bari ka ta wuri ka gujewa ma'aikata ka zo ka yi fakin.
Sosai kuwa.
Ka yi baccin ka tsaya.
Sosai kuwa.
To wannan gurin gudun sai a samu matsala,
sai kuma wani abin da ba a zata ba ya faru, haka ne.
Ana samun matsala sosai a wannan.
Lallai kuwa.
Kuma matsala ne mai girma wanda ya kamata a lura.
To mu kalli ɓangaren tsaro a cikin wannan hada-hada ta manyan kaya. Sau da yawa za ka ga ƙananan motoci ma'aikata ba su cika mai da hankali akan su ba. Duk lokacin da aka ga wata mota ɗauke da kaya, za ka ga koyaya za a yi ita sai an tsaida ta an bincika. Wannan bincike kuma yana da alaƙa da kamar ɗaukan abubuwan da ba su kamata ba, kamar makamai, kamar ƙwayoyin maye da sauransu. To ana zargin ku masu dakon kaya da fadawa cikin irin wannan. Wala Allah fasinja ne ko kwastoma da ya harhaɗa kayan ya saka wani bara gurbin abu a ciki, kai kuma ka zo ka ɗauka. Ya kuke yi wajen tantance kayan da za ku ɗauka?
Eh, to a wannan ɓangare kuma a ɓangare ne wanda yake da taka tsantsan a cikinsa da yawa. Kai dai kana nan kana neman aiki ne, a baka aiki ka ɗauka ka tafi ka samu abin da za ka ci. To ya kamata in gwamnati ta shigo za ta san cewa wannan direban ta ne, bai da halaka da irin wannan aiki. Saboda ana samun, ba wai ba a samun direba wa'anda su kuma aikin su kenan su ɗauki mugun ƙwayoyi ko su ɗauki makamai.
Lalatattu, Haka, ɓata gari.
Wannan akwai su, amma in ka samu irin su ba sa zama gareji.
To.
Ba sa zama gareji. A in suka zauna a gareji suna da shaida. suna da namba, saboda ai wani ne aikinsa abu kaza ne, to da surutu zai sa a kamo shi.
Za a neme su Eh, sosai, ba zai ma fara ba.
Kuma ƙungiyan ma in ta je za ta ɗau mataki.
Eh, haka.
Ba wata ƙungiya da za ta yarda da ta'addanci yana tare da ita, saboda wahala za ta sha.
Haka ne.
To kaga idan gwamnati ta shigo ciki, to al'amuran zai zo da sauƙi, kuma shi ma direba za a nema masa sauƙi lokacin da aka kama irin wannan. Shi kuma direba kamar irin wanda muke da guri, muke da lasisin zama misali.
To dun gurin zaman ka kamar yana nuna lasisin gurin da za a kama ka ne.
Eh, haka ne tabbas.
To yanzu kai za ka so ka ɗauki abin da za a zo a kama ka, ana neman ka, ana farautar ka, ka lalata gurin ka, kaga bai yi ba.
A'a, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ƙwarai.
To in aka samu irin wannan, ya kamata gwamnati ta ringa lura, su jami'an tsaro su ringa la'akari sosai, wannan daga ina ya fito, wani gareji yake da su sauransu. In suka samu hakikanin garejin da yake zama, to kaga kenan za su yi bincike da mai mahimmanci, za su samu bincike mai kyau akai.
Eh, haka ne sosai kuwa.
Amma in suka samu direban da shi bai da gareji, bai da wani gurin zama, bus stop da yake zama da su sauransu, to kaga wannan sai su yi aiki a kansa, aikin da ya dace, saboda ba mamaki irin aikinsa kenan.
To amma da ka yi maganar gareji, ai shi fasinja da zai shiga ƙaramar mota ko bas da za a kai shi wani gari, shi dole ya zo gareji ya shiga mota. To amma ku misali kayana ne a gida za a ɗauka min katon katon a gida, in na je garejin na ɗauko ka gidana, watakila ko wani kanti ko wata masana'anta za ka je ka ɗau kayan.
Ka ɗauka ka kai.
To ya kuke wajen tantancewa? Kawai na ga kaya na ce maka wannan misali biskit ne a cikin katon na kwali, shikenan za a fara lodi ne, ko akwai binciken da kuke don tsira da mutuncin naku kamar yadda ka faɗa?
Eh, a wancan bayanin da na ma ne akan bayanin moto masu ɗauka kaya. Ban ma bayani akan fasinja ba.
Eh, na.
A ɓangaren fasinja ana samun gwargwadon haɗin kai game da hukumomi masu caje mutane.
Eh. Eh. Oh, to na'am, eh.
Kaga kamar NDLEA ko? Yawwa, to kaga in suka leƙa suka ga tunda sun ɗan fahimci aiki gaskiya ba laifi, to sukan duba waye mai, daga ganin mai shaye-shaye sun sani.
NDLEA haka ne. Eh. Eh. Eh, haka ne. Eh.
To kuma kowa yakan suna da dai matakai-matakai da dama na gano wannan kai ne mai wannan jaka kuma kai ka ɗauki wannan abu. Suna da ƙoƙari wa'annan hukumar tana da ƙoƙari gurin a wannan kuma su sun fahimci cewa wannan fasinja yake yi.
Eh, haka ne, haka ne. Eh, sosai, sosai. Eh. Na'am. Shi direban kenan.
Shi direba wannan akwai saurin tantancewa, eh, yawwa, a duk bus stop ɗinsu da aka tsaya sukan gane wannan.
Eh. Ganewa da tantancewa, haka ne. Na'am.
Suna ƙoƙari kuma Allah saka musu da alheri.
To na'am. Masha Allah, amin.
Allah ya zaɓa fasa gurbin su a ciki, Allah ko ya sai yadda zai yi da su.
Amin. Eh, lalle kuwa.
Amma masu ƙoƙarin suna yi gaskiya a wannan babin, kuma muna ƙoƙarin su ci gaba, direbobin Allah da za su ci gaba da ba su haɗin kai.
Na'am, na gane. Na gane. Insha Allah. Insha Allah.
To a na biyu game da ɓangaren dako shine abu mai ɗan wahala ɗin.
To.
Abu ne wanda ka zo gidanka za ka tashi daga wannan gida ka koma wannan gida.
Eh, yauwa akwai ma.
Kai ka san me ka ƙulla a cikin jakunkunanka. To lokacin da ka bani kaya zan kai maka wani gari. To fa wani lokaci za ka bani kayan ne ba ka da buƙatar escort, sai ka bi ni ko wani abu.
Sai na bincika. Oho, eh, na.
Za ka bani numban moto, ka ba numban gida da anguwa da numban waya da wani ne zai ƙarfi mun kaya a can. To kaga inda matsala take.
To.
Lokacin da aka kama wani abin laifi a ciki, kai ba za ka zo ka ce kayan nan duka ya kwankwance ba.
Oh, ba ka da ikon nan.
Ya za ka zo ka ce kayan da ya zo ya yi rafin ka ce ya kwankwance sai ka gani? Kai ba za ka yi aikin ba kenan.
To, to.
Da iya sa wani abu a cikin wannan kujerar, a sa a ɗinke a yi komi, a sa ta a kwali a yi rafin, a sa maka shi a ciki.
Watakila ko ka buɗe kwalin ma tun da an ɗinke a cikin kujera ka ga ba lallai ka gani.
To ya za ka yi? Eh. Da ka ce a ɗinka ka ce ka ga bara.
Eh.
To wannan gwamnati ne ya kamata ta samar da wasu na'urori na idan akwai wani abun laifi sai ta yi wani checking point misali, sai ka zo ka shiga ta tantance ka inda laifi, to sai a aje ka, sai ka nuna ina ka ɗauko kaya kuma waye mai kaya.
To, na'am.
Su suna da dabarun da za su kamo shi.
Mm, haka ne.
Suna da wannan dabaru da ƙwarewan da za a iya kamo mai kayan.
Sosai kuwa, sosai.
Tunda kai ɗan dako ne. Kai kuma iyakaci naka ka ba da haɗin kai.
Eh, kuma ai kai kana da adireshin ma. Eh, kana da adireshin inda ka ɗauko kaya.
Kana da dole ai tunda ba ko shago ko gida, dole kana da adireshi kuma akwai namban wayan mai karɓan kaya.
Eh, eh. Eh, eh, sosai kuwa. Eh, haka ne.
Ko su ma suna da hanyoyin da za su iya cewa to mu je gurin mai karɓan. In ka je ka ce ga ka nan ka zo, ya san da wa ka zo?
Lallai bai sani ba.
To ka ga in jami'in tsaro na bin ka zai iya zuwa ya kama shi. In gurin da ka ɗauko ne za ka iya zuwa ka je ka nuna in baka yi nisa da gurin ba. Su za a je a duba. Duk akwai hanyoyi na bincike kuma direba zai ba da haɗin kai.
Eh. Na'am. Eh, na'am.
100% zai ba da haɗin kai don wa ke son ta'addanci?
Babu. Eh, sai dai ɗan ta'adda.
Sai dai ɗan ta'adda ko? To mu yana shafan mu. Ta'addanci tana shafan mu 100%.
Mm.
Duk wani ɗan ta'adda da ka samu, yawancinsu a hanya suke.
Haka ne.
To hanyar na suwaye? Muke bi.
Na gwamnati ne da al'umma.
Muke bi.
Haka ne, hanyar al'umma ne.
An mana ne mu bi. Yawwa, talakawa.
Kuwa.
Don su sama suke bi manya, to mu an mana ne mu bi. Mu kai muku kaya nan garin, nan garin dan to tunda hanya muna amfana da shi, to za mu so mu kwashi makamai mu kai ko wani abin da zai taimaka gurin ta'addanci a tare mu hanya kuma me muka yi?
Na'am. To akwai abubuwa kamar biyu ko uku da nake son mu daɗa kallo a cikin wannan harka ta sufurin dakon kaya, inda idan lokaci ya bamu dama. Na farko, haɗari da ake yi a kan hanya. Ka ɗaukar min kaya kuma sai Allah ya kawo ibtila'in aka yi haɗari a kan hanya. Akwai wata ƙa'ida ne da aka aje na cewa wani za ka ga ko dabbobi aka ɗauka ko kuma kayayyaki ne masu fashewa, da zaran mota ta faɗi kayan sun lalace. Yaya ake yarjejeniya a irin wannan ibtila'in?
Ya danganta da kai da kake so amma dakon kaya. In kai kana son amma dakon kaya, duk abin da ya ɓace ya lallace a biya ka, ko an samu matsala irin wannan, to za ka je ka nemi kamfanin mota mai inshora da su sauransu, sai su kwashi maka kaya, sai su kai maka. In an samu matsala, inshora sai ta biya ka. In kuma ba ka son wannan, sai ka komo kuma inda ba su da wannan tsarin 'yan kasuwa.
Wajen 'yan kasuwa kenan.
To kai kuma ka sa kayanka, ku shirya da direba, ka sa kayanka, ka ci gaba da addu'a, ka sa mai dan sako, ku tafi hanya, Allah da ya tsare. Amma cajin su ba iri ɗaya ba.
Iho, to.
Cajin su ba iri Kaga wannan ai kana so a biya ka.
Na gane, na gane. Ya za ka kwatanta?
In kayan ka ya lalace kana so a biya ka.
In ka yi hasara.
To dole ne cajin zai zama ya fi yawa akan wannan kuma da baka so a biya ka.
A ba dai ito za a ce ba ko ba ka so a biya ka, amma ba dai wata ka'ida zaunanniya cewa in aka yi haɗari fa sai an biya ka.
ai ko in ce, ba ta da sai an biya ka. Eh, baka da wannan, ita ba ta da wannan. Duk lokacin da ka samu moto, a dole ne ka yi bayani biyu. In kana son wanda sai an biya ka ne, akwai masu inshora da kansu, suna da inshora da komi. In kayan ka ya fashe ko ya lalace, za a biya ka.
To amma ya zaka kwatanta biyan idan za a kai min kaya misali ta hannun 'yan kasuwa?
Ya danganta me za ka ɗauka. Ya danganta me za ka ɗauka, kayan nawa za ka ɗauka a motar. Misali kayan ka ya kai miliyan 10, shine za ka samu motar na ya ɗauka, sai a caje ka fasantan ɗin kuɗin miliyan 10, sai a baka mota ka ya kai.
Ba nauyi ake kallo ba, tsadan kayan?
A'a, ana duba kuɗin da ka ɗauka a bayanka.
Oh, to abinda nake kallo da kamar in aka ce nauyin kaya, kaga mai ɗaukan buhuna ko na shinkafa ko fulawa, kaga ai ko amfanin gona dai za mu iya cewa kaya ne mai nauyi. Amma akwai kaya wanda yake da sassauci amma kuma mai tsada, kamar takalma ko jakunkuna na kwalliyar mata ko wato ashe ana la'akari da
Eh, ana la'akari da kayanka na nawa.
To.
Sai a caje ka na fasantan ɗin kayanka.
To sannan su waɗannan kayayyaki ɗin da za a ce kamar ku 'yan kasuwa kuna da, kamar mu koma dai maganar overload da ake cewa ɗaukan kayan da ya wuce ka'ida, shi ma na ga ana ɗauki ba daɗi da hukumomi akan hanya. Ya kuke bi wajen ganin cewa direbobinku sun tafi da ka'ida? Ya ma ake son lodin ya riƙa kasancewa?
To, game da wannan, muna iya ƙoƙarin mu ga an ɗauki kaya da bai da overload. To amma duk wanda ya overload ya sani dama shi.
Eh, ya san ya saba ka'ida.
Ya san ya saba ka'ida. To wannan kuma akwai hukumomi masu tantance overload, kuma ba ma ganin laifinsu dan sun kama overload. Kai ma da ka ɗauka kana tafiya ne on risk kawai. Kai ma ka san abin da ka ɗauka. To wannan kaga laifi kai. To in an kama ka an maka tara, ba mu ga laifin masu kama ka ba dan an hana. Eh, to kaga ba mu da ja akan wannan. Kuma overloading ma ai bai da kyau gaskiya. Ka ƙwari Kuma za ka ƙwari masu wucewa a hanya.
Zai cutar da motar yawa.
Don overload zai hana ka ɗan tafiyar da ya kamata ka tafi, ka sake ka ɗan tafiya.
Eh, sosai kuwa.
To ka yi overload, dole ka tafi a hankali. Ko ka ɗauki kaya mai cika guri ya ɗan bubbuɗe, zai ringa faɗuwa hanya.
In ba ya sa'a ba ya faɗi, zai lalata ma wani mota. To kaga mu ma ba mu goyon bayan wannan.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba ma goyon bayan wannan.
To watakila
Game da akwai wani issue da muka dan wuce shi a baya wanda ya kamata muna kuka da gwamnati da ta duba mana ta gyara game da takardu da kuma biyan haraji.
To, na. Na, menene?
Wannan abin yana ce ma direbobi tuwo a ƙwarya. Mafi yawanci kaga wannan sana'ar ta tuƙi ita ce sana'a mafi girma a hannun talaka. In ka duba ƙananan kasuwanci, to sana'a ce mai girma a ta harkar tuƙa mota.
Haka na.
To ba mu da kusan tutun da in ka ɗiba talakawan Najeriya, in Allah da za a samu ma'aikatan tuƙi masu tuƙa mota su ci abinci, in Allah da za su kai 30%.
Eh, kashi 30.
Za su kai kashi 30.
cikin 100.
Tsakanin masu tuƙa na fasinja da masu dako da in ba su wuce ba, za su kai kashi 30.
In ma ba su wuce haka
To ashe abu ne wanda gurbin aiki na mutum na 30% na mutanen Najeriya ya kamata gwamnati ta lura da shi. Ya kamata gwamnati ta sa ido ta lura da shi. Abin da ya kamata ta lura da shi shine a ainihin biyan harajin. Biyan harajin, an ƙyale harajin a hannun mutane.
Na'am, gwamnati ba ta amfana da.
A nan a wani ɓangare gwamnati ta kaman ta ban makara zube. A wani ɓangare mu kuma na takura mana sosai.
Ah, to. Inda ya kamata a shigo a dama din ba sa shigowa, sai inda za a
Yanzu da gwamnati za ta kawo tsari ta ce to duk wasu motoci ko na haya ko wani abu makamancin wannan, harajinka in ka biya wani haraji, ka biya direct a banki misali. Ka je in da ka yi tsakanin takarda da kowa meye da koma meye, ka je ka biya a banki. To ba mu ce abin da muke biya ba mu ci a rage mana ko sisi ba.
Kana da telanka a hannu,
To amma a biya yadda zai shiga asusun gwamnati mana.
Gwamnati.
Kuma in an biya yadda zai shiga asusun gwamnati, a baka wata takarda ƙwaya ɗaya wadda kai ma ka san daɗin da ka biya, in ya zagayo ka je ka sake biya. Ta amma yanzu truck sai ta ɗauki takarda wurin 13, takarda daban-daban daban-daban daban gurin 13.
Na ƙungiyoyi daban-daban kenan.
A'a, Takardun mota.
Oh, to me ya fa'ida haka ko me amfaninsa?
Takardun mota. To ni ma wasu ban san amfanin su ba. Ni ban ma san. Yanzu kaga in duk da ba lokaci, a takardun da za ka samu yanzu, in ka ce ROPRAN, me amfanin ROPRAN? In ka ce, ni ma ban sani ba. In ka ce side sticker, conductor ba, driver badge, me amfanin su?
Oh, na gane.
In ka ce
takardun da kake magana. Oho.
To in ka ce wani haki permit da me amfanin wasu? To za a tara maka takardu gurin 13.
To amma ƙungiyoyi
Amma kuma tare da takardar nan, wallahi in wani biya ya ganka sai ya nemi ya latsa kai ce baka da wani abu.
To, okay, gwamnati ke ba da takardun ko ƙungiyoyi ne?
Ayo, wannan wasu ne kawai suke da su, wasu kawai ne kawai suke fitowa su sai da kansu. To amma da gwamnati za ta ce to yanzu a takardun nan da muke yi na mota a maida shi ƙwaya ɗaya, a maida shi ƙwaya uku.
Oho, na.
Kaman ƙwaya uku. Kaga na farko akwai wannan takardar nan da ba ta karewa, wani shi. Akwai takardar nan ta BIO, road witness. To sai kuma a ce duk wata takarda ta shiga cikin ƙwaya ɗaya. Kaga aka yi wannan, to an toshe duk wani cin hancin ɓangaren takarda ke.
Kuma in ka biya ka san aljihun gwamnati ne.
Ka san ka biya a banki direct, aljihun gwamnati ka biya.
gwamnati, Haka ne.
To duk sauran abubuwan da za a ci gaba, kamar a ce dan lura da motoci da su sauransu, sai a dawo kan wannan, sai a ƙyale wancan kuma. Amma yanzu kusan in direbobi masu ɗauka kaya, kamar in ka ga BIO a hanya ko ka ga Road Safety a hanya, to kaman ka ga wani mala'ika ne a hanya kawai.
Sai yadda Allah ya
sai yadda Allah ya da kai.
To.
Kaga saboda me? Saboda ka san in ya tare ka ba ma abu ɗaya zai tambaye ka ba. To me wannan?
To amma a ƙungiyance kun taɓa haɗuwa kuka koka wa gwamnati, ko a rubuce ko kira a kafafen yaɗa labarai?
Su waye za su yi kukan?
Ƙungiyoyin ku kuma masu.
To shi sa na ce maka fasta ne.
Ka taɓa jin sa gidan rediyo sun fito sun ce ba su yarda ba, ko su je su yi ruwa su yi tsaki su ce a dawo da tsari, a dawo da kaza, a dawo da kaza, dan direba ya samu sauƙi? Yawancin direbobin mu fa ba karatu suka yi ba, gaskiyan magana. Yawanci ba karatu suka yi ba.
Haka ne.
To tun da mutumin da bai yi karatu ba, bai zama dan ta'adda ba, ya tsaya ya riƙe aiki, ya zama wani abu, yana samu, yana fama da iyayensa da matansa da wani haka ne.
Da iyali,
Wallahi wani in ka ji tarihin aikinsa, dan abin da yake samu, wallahi za ka sha mamaki yadda ke raba su.
Allah sarki.
To amma a tsara mishi ya ɗan samu sauƙi, tunda bai makaranta ba, misali ya samu aikin yi, to ka tsara mai takarda ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku.
Yadda zai gane kar a riƙa cutarsa.
Yadda zai gane Wannan watan ne na biya takarda, to in wani shekara ya zo a wannan wata, wannan wata ne nake zuwa nake canzawa. Kuma zai je banki ya je ya biya. In ya biya, gwamnati ta samu, sai kuma a zo da sauran ma'aikata masu ɗan kula da lafiyar moto, su ma su duba abin da yake jawo hatsari su yi, abin da ya zama ba daidai, minus da su sauransu, su yafe su ƙyale.
To lallai akwai aiki kenan.
To yanzu in ka ce ma in ka to ina hanyar? Yanzu yanzu za ka sa sufurin ka ɗan ɗauki kaya ka tafi ya kare, ka bugi rami ya kare.
Eh, sosai.
To ina hanyar?
Ko taya a yi ta fasa.
Yanzu yanzu za ka gyaggyara su gina gargada da su sauransu, za ka ga ya fashe, ba ka wata 2 ko 3 ya fashe, ka sake makala wani. To ina hanyoyi?
To a lokaci guda ana zargin waɗannan motocin naku ke da gargaza hanyoyin, har ma waɗansu masana na ba da shawarar cewa a koma kwantena ɗin nan, sai ku koma kan sufurin jirgin ƙasa, ya zama duk lodin da za a yi na kaya, ya zama in ma ƙananan motocin sun ɗauka sun kai muku tashar jirgi, sai a riƙa bi ta kan titin dogo.
Bai ba.
Ba zai yi ba ko?
A bari wannan da ya to tatsuniya ne kawai. Abin da ya sa yaushe ka gama hanyar jirgin ƙasa?
Sai dai,
Yaushe ka gama na titin? A wani shekara?
Bai je ko ina ba da za
Yanzu kana maganin a sa kaya a jirgi, yanzu jirgin na da za a sa kaya mutane suna shiga da su je Kaduna bai ma ishi mutane ba. To ina na kaya?
Lallai kuwa. To wannan
Ina hanyar jirgin da zai tafi wasu wurare? Ka yi daga nan zuwa Yola.
Wato a bari sai an shimfiɗa, sai an shimfiɗa titin layin dogo ɗin ko ina, sannan in za a fara maganar
Sai a fara wannan. To yaushe? A irin tafiyar Najeriya yaushe?
To Me a cikin mintuna 2 zuwa 3, menene kiranka ga gwamnati da su ƙungiyoyin wato sufuri ɗin wanda kake cewa sun zama hoto, da kuma su kansu al'umma ɗin da suke tarayya da ku, suke mu'amala da ku wajen ɗaukar musu kaya?
Ka gani.
A dunkule, kira guda uku.
Kira na farko, ina kira ga masu gwamnati, don ita ce babba, ita ce ke da komi da komi gaba ɗaya na tsare-tsare, ta san yadda za ta yi, ta kuma bibiyi wato ainihin kar ta tsaya manya kadai su ba ta labari. Ta naɗa wakilai a kowane gareji, a kowace gurare da suka san motoci na lodi suna tafiya, ta ringa naɗa wakilan da za su ringa sassa mata ido a gurare don yaya ake gudanar da business ɗin da ta yi gyara, ta sanya za ta yi ta gyara. Kirana da gwamnati kenan, da kuma ainihin karfar revenue a hannun wa'annan direbobi, a gyara shi ta yadda su ma direbobin ba za su ci gaba da guje-guje ba na cewa suna gujewa wani revenue ko suna gujewa wani kaza, don babu tsarin ne yasa suke gujewa din. Inda da tsarin ba za su guje musu ba.
Su ma ya fi musu sauƙi.
Ya fi musu sauƙi a tsaya din, a tafi a natse, a ba wa kowa, ka tare ni, ina da abin da zan baka, in nuna maka, ka bar ni in wuce. Dan abin da ya rage kuma da ya rage a mota da su sauransu, abin da zai jawo hatsari a saka ka gyara, abin da bai zai jawo hatsari ba a bari har zuwa lokacin da Najeriya za ta fara yin babban mota ta saida wa 'yan ƙasa sababbi tukuna, sai a kawo wa'ancan dokokin, sai a sa a sabon moto don karta ta zama abin nan. Kiran da zan yi ma gwamnati kenan wannan fuska. A ɓangaren masu ɗauka kaya kace ko?
Wanda kwastomomin.
Ɓangaren kwastomomi, a su ringa lura da la'akari da.
Nawa mai ya tashi ne yasa kuɗin moto yake canzawa, ko kuma me ke sa abun yake canzawa? Su ma su ringa lura. Kuma da ainihin sayan motar kansa, sayan motar kansa ita ma kaga wani abu ne daban. Yanzu duk mutumin da ya saka miliyan 7 ya sai dan mota kwantenan nan, ya zo zai yi aiki da shi, yana so ya ci riba ne. To in yana so ya ci riba, kaga dole dole labari zai canza. Da a maimakon tsafanin miliyan 2.500, to kaga akwai bambance-bambance da kwastomomi ya kamata su ringa lura da shi. A kuma ɓangaren masu motocin, su ma a ji tsoron Allah, a ringa abin da ya dace da sassautawa da abin da ya dace a yi don a samu sauƙi a tafi tare.
Don tafiya tare,
A kowa an san yana cikin matsaloli da su sauransu. Yawa shine.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji. Ka koro bayanan da ba mu so ya kare ba a daidai wannan lokaci, amma Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa, sannan lokaci yana ta mana halinsa.
Masha Allah.
Da fatan nan gaba idan mun sake aika maka goron gayyata za ka amsa domin faɗakar da al'umma abin da ya shafi muhimmancin a sufurin dakon kaya.
Insha Allah.
To jama'a, a duka-duka a nan za mu ja linzamin wannan shiri. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan shiri ya zo muku, musamman wato fashin baki da shi bakon namu na yau, Alhaji Musa Yahaya, ya yi mana akan abin da ya shafi sufurin kaya. A madadin hukumar gudanarwa na wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da kuma shi bakon namu, sai ni Umar Muhammad Gombe da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu haɗu a wani jikon.